Wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda yake zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Shirin yana karɓan bakuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su na ilimi. To, kamar yadda kowa yake iya gani, muna tare ne tare da malaminmu a yau a cikin shirin mai suna Sheikh Talib Aliyu, kuma malam ba bako ba ne a cikin shirin. Muna yi wa malam barka da zuwa tare da gaisuwa da cewa kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ya Sheikh, kamar yadda aka saba, idan an yi gabatarwa irin wannan ana bijiro da maudu'in shirin ne sai a ci gaba da tattaunawa a kansa. Al'amarin da yau za mu tattauna a kai al'amari ne mai muhimmanci wanda kowa bai fita daga cikinsa ba, shine al'amarin maƙoci, haƙƙin maƙoci. To amma kafin mu shiga haƙƙin da kuma abin da ya kama da hakan, zan so malam ya ɗan bayyana mana idan aka ce maƙoci ko kuma maƙwabtaka, me ake nufi, menene shi? Daga nan sai kuma mu ci gaba daga abin da aka tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. To alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon amsa ita wannan gayyata. A taƙaice, abinda ake cewa makwabci a shari'ar musulunci shine mutumin da yake da kusanci da gidanka, mazauninka. Wannan shi ake ce makwabci. Sai dai malamai sun tattauna dangane da ina ne makocin yake tikewa. Malamai da yawa suna faɗin cewa gidaje 40 gefe da gefe su ne makwabta, amma dai abinda ake nufi da makwabci shine wanda mazauninka yake kusa da nashi. Makwabci sun kasu gida biyu: akwai makwabci na kusa, akwai kuma makwabci na nesa. Da haka wanda ya fi kusanci da kai shine makwabcinka mafi girma a wurinka. To daga nan kuma haka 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 har ya zuwa wanda makwabtakar taka da shi ta tike. Wannan shi ake ce ma makwabci.
So alhamdulillah malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da al'amarin da ya shafi shari'ar musulunci, tunda mu musulmai ne, za mu so mu ji kaɗan daga cikin abin da wato shari'ar musulunci ta ambata dangane da al'amarin da ya shafi makwabci ko kuma makwabtaka.
Na'am. To alhamdulillah, shi dama makwabci mutum ne mai daraja a wurinka. Me yasa? Saboda zamantakewa tana haɗa ku da shi, taimakekeniya, nasiha, fahimtar juna, shawarwari, ana so ta rinka zama tana haɗa ka da shi. Don haka shi sa musulunci ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya girmama maƙocinsa, ya kula da maƙocinsa. Annabi ke cewa ba zai shiga aljanna ba, la yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Duk wanda maƙwabcin shi bai je yana da kwanciyar hankalin zama da shi ta yadda ba zai iya cutar da shi ba, to ba zai shiga aljanna ba. So kaga ko anan aka tsaya, lalle al'amarin babban al'amari ne. Sannan kuma Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani dangane da ciyarwa, sai ya ce za jari dal qurba, maƙocinka na kusa ɗibi ka bashi, jarul junub, maƙocinka na nesa shi ma ɗibi ka bashi. Kaga duk wannan yana nuna mana daraja da matsayi kenan irin na maƙoci. Don haka a taƙaice maƙoci yana da daraja a wurin maƙwabcinsa.
Alhamdulillah. Al'amari na gaba ya Sheikh, dangane da wanda ya kamata mutum musulmi ko kuma mutum ya yi makwabtaka da shi, da wa mutum ya kamata ya yi makwabtaka?
Na'am, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dinga nanata al'amari game da makwabci, har sahabi yake cewa ni ina sai da naji a raina ma anya makoci ba zai gaji makocin shi ba kuwa. To don haka ake son ka samu makwabcin da ka amince masa a ɗabi'unsa da addininsa da gudanarwarsa. Wannan shi ne makoci na ƙwarai. Shi sama masu magana suke cewa aljar qabla dar, Ka samu makwabcin tukuna kafin ma ka samu gidan. Sai ka san da wane ne za ka zauna, in ba ka ba da matsala. To wannan maganar tana da tushe a shari'ar musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka tashi ka tafi garin arna ka zauna. Me yasa aka hana ka zuwa garin arna? Kar kai makwabtaka da mutanen banza, su ne arna, saboda su babu haram a tare da su, komai nasu daidai ne. Zina ba matsala a wurinsu, za su iya koyar da kai. Cin mushe ba matsala a wurinsu, za su iya koyar da kai. Cin abubuwan da Allah ya haramta da shaye-shayen abubuwan da Allah ya haramta kamar giya da makamantansu da wasu dabbobi da Allah ya ce ba kyau cin namansu, duk za su rinka yi. Ƙarshe za su koya maka muguwar ɗabi'a. Sannan ba matsala ba ne ba su yi rashin mutunci akan dukiya, wanda musulunci ya hana waɗannan abubuwa. Shi yasa aka ce ka zaɓi maƙoci na ƙwarai wanda za ku yi zaman alheri, zaman lafiya da shi.
To ya shek, game da wanda misali sai ya duba sai ga wannan makocin nawa bai dace da ni ba, ko kuma bai cika abin da ya kamata a ce ni na makwabce shi ba bisa abin da ka faɗa. To ya zai yi misali?
To yaya zai yi da ya wuce ya ci gaba da ƙoƙarin jawo hankalin maƙocinsa? Shi ne ka ci gaba da masa an-nasiha, nasiha. Sannan kuma ka ci gaba da yi masa mau'izatul hasana, shine taushi a wurin kira, ka sa hikima, ka sa wa'azi mai kyau. Idan abin ya ci tara ya gagara, ba abin da ya rage sai ƙaura, sai ka tashi sai ka ba shi wuri. Shi yasa ka ji mai alari yana cewa la yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalisatahu. Bai halarta ka zauna da fasiki ba, ko kuma ka rinka rayuwa tare da shi, kai abota da shi, kar kai. Saboda me? Saboda ƙarshe zai rinka makala maka wannan mugun abu, zai zama kana kwaikwayo, sannan a hankali abin zai rinka shiga jikinka, da ƙarshe kuma sai ka cimma ka zama mutumin banza. Saboda a ƙa'ida irin ta rayuwa shi wanda kaga kana zaune da shi kana jin daɗin zamantakewa da shi, to ɗabi'a ku ta yi ɗaya ne. In dai irin wannan ɗabi'a ce, za ka ta yi ɗaya, ko na banza ko na kirki a mafi rinjayen lokaci. Don haka shi sa ba a son ka ci gaba da zama da mutumin banza, ƙarshe za a waye gari matsala za ta iya samun ka.
To alhamdulillah malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da al'amarin da ya shafi haƙƙin maƙoci, galibi a yau za ka ga mutane suna zamantakewa amma su da kansu ba su san menene haƙƙoƙin junansu ba.
Allah sarki.
To ya shek, menene haƙƙin maƙoci akan ɗan uwansa maƙoci?
To haƙƙin maƙoci akan maƙocinsa, abu na farko shine ya zama ya amince ma ɗabi'unka. Wannan haƙƙinsa ne, domin ka ji ma bala'i ne ya zama bai amince maka ba. Sai al-ihsanu ilai.